Wannan ina gaya maka cewa ita BBC nan fa a YouTube, a ɓangarorin nan da namu na gida da na waje, su VOA, su DW, duk BBC ita ce shal a kai. Amma Hadiza Gabon ta zo da wani abu, wani salo wanda nata ya fi duk namu karɓuwa. Ashe kenan sai mu sauke girman kai, sai mu gane cewa Allah ya ba Hadiza Gabon wata baiwa da wata basira da fikira a aikin nan wanda mu duk ba mu da shi.
Kana ganin za a kira ta da 'yar jarida ne ko koya?
So ni dai na kira ta da 'yar jarida.
Kowa ya san ka da jaruma Hannatu Bashir. Kowa ya san budurwarka ce. Sannan tana zuwa Kowa.
Kowa? Okay.
Tana zuwa gidanka. Ya family ɗinka a gida suke ɗaukan wannan situation ɗin?
To masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman, kuma tattaunawa ce da za mu yi kan wani batu da yake ɗaukar hankali a cikin waɗannan kwanakin. Batun da za mu tattauna shine batun wani zaure ko kuma in ce wata tattaunawa da fitacciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood Hadiza Gabon take yi, lamarin da ya haifar da cece-kuce, inda wasu ke ganin cewa kamar jarumar tana shige makaɗi da rawa, wasu ma na cewa tana karya wasu ƙa'idoji na aikin jarida, tana yin abin da bai dace ba, ko kuma tana yin tambayoyin ƙaƙa aka haife ka. To yau za mu tattauna akan wannan batu, shin akwai wani abu da ita wannan jaruma take yi da ya saɓa da aikin jarida, ko kuma a'a shin wannan ma tattaunawa da take yi tana kan daidai ne, ko kuma a'a aikin ba aikin jarida ba ne abin da take yi gabaki ɗaya. Domin tattauna wannan batu muna tare da babban baƙonmu Dr. Maudi Rabi'u Gwadabe, wanda za a ce ba tsohon ɗan jarida ba, ƙwararren ɗan jarida ne kuma tsohon malami da ya koyar da aikin jarida a sashen koyar da aikin jarida na Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Sannan har yanzu haka ɗan jarida ne da yake shugabantar jaridar Aminiya. Sannan a ɓangaren aikin jarida ya yi ayyuka da dama, ciki har da nan Freedom Radio da kuma kafin yaɗa labarai irin su BBC Hausa. Ya kuma jagoranci buɗe wasu kafin yaɗa labarai a ciki da wajen jihar Kano. Dakta, barka da shigowa wannan zaure.
Yawa, barkanka dai Sharfaɗi.
Na'am. To kamar yadda ka ji, batun da za mu tattauna shine abin da yake ɗaukar hankali kan wannan tattaunawa da jarumar Kannywood ta soma yi, inda take gayyato fitattun mutane musamman da suka fi shafar masana'antar Kannywood take yin hira da su. Abin da ya janyo da dama ke yin cece-kuce, mutane na ta bayyana ra'ayoyin mabambanta a kai. Wai menene ma shi wannan aikin jarida da ake magana a kai?
To, aikin jarida dai kamar yadda muka sani shine aiki na nemo labarai, tantance su da kuma yaɗa su.
Na'am. To akwai wani sharaɗi ne na zama ɗan jarida?
Ai ba wani sharaɗi kamar yin wannan aikin. Duk wanda yake wannan aikin sunansa ɗan jarida.
To yanzu ka yi denying soyayyar da take tsakaninku kenan?
In denying as in how?
Baka yarda cewa kuna soyayya da ita ba?
Da ita Hannatu Bashir? To ita kaɗai kuma nake soyayya da ita?
Ka yi denying.
Abokin sana'ata ce.
Misali, ya matsayin irin waɗannan shirye-shirye da ake na tattaunawa da baƙi ko fitattun mutane?
To abin yana da yalwa. Matsayi na farko shine zaka ce shi wannan shiri a ina ake yin sa? A YouTube ko? To kaga ya zama kenan aiki ne da ake yin sa na YouTube.
Haka.
Shi YouTube ɗin nan ba buɗe shi don aikin jarida ba, amma mu 'yan jarida muna amfani da YouTube saboda isar da saƙonninmu. Don haka duk wanda yake yin wani abu a YouTube ba yana nufin cewa ya zama ɗan jarida. Don haka ita Hadiza Gabon da take wannan shiri nata na tattaunawa da 'yan Kannywood. Na farko dai ni ban taɓa jin inda ta ce sunansa aikin jarida ba, ban taɓa ganin kuma a cikin shirin ta ce jama'a ku zo yau zan yi aikin jarida ba. Don haka abin da take yi za mu iya ɗauka ta nan ɓangaren, idan an ce ba aikin jarida ba ne ba an yi daidai. Don haka babu wani sharaɗai ko wasu hukunce-hukunce ko tsarika na aikin jarida da suka hau kansa. To amma magana ta biyu ita ce sai mu duba wai shin shi kansa aikin jarida nan, ko ta ce 'yar jarida ce ita ko bata ce 'yar jarida ba ce ba. Shi aikin jarida dama ya yake, wani abu ne guda ko kuma ba abu ɗaya ba ne ba?
Kamar ya kenan?
Bi ma'ana abin da ba mamaki ni na ɗauka shine aikin jarida zai iya yiwuwa ya bambanta da abin da wane ya ɗauka shine aikin jarida. A tsarin aikin jarida yana da bambanci tsakanin wurare daban-daban, tsakanin ƙasashe, da a cikin ƙasar ma za ka tarar cewa tsarin aikin jarida yana da bambanci Kala-kala. A yanzu haka abin da muke ɗauka aikin jarida, mafi muhimmanci daga cikin aikin jarida shine labarai. Amma mun sani akwai labarin da kafar yaɗa labarai mai zaman kanta za ta ɗauka cewa labari ne wannan mai muhimmanci kuma ta yi shi. Wanda idan ka je kafar yaɗa labarai ta gwamnati ba lallai ta yi shi ba, za a ɗauka wannan ba labari ba ne a wajensu. Ashe kenan ra'ayi da yana taka rawa mai muhimmanci a wajen aikin jarida. Da haka ko mutum ba wani abu guda ɗaya karɓaɓɓe da za a ce wai shine aikin jarida. Da haka duk ranar da Hadiza Gabon ta ga dama ta ce ni fa abin da nake aikin jarida ne, shikenan ya zama aikin jarida.
Amma wasu na kokawa cewa kamar wai tana yin wasu tambayoyi da wai sun saɓa da aikin jarida, kamar ana yi wa mutane tambayoyin kaka aka haife ka ko kuma neman sanin wasu abubuwa naka na sirrinka. Shin wannan halattacce ne ko kuma abu ne da bai dace ba?
To tambayar da za ka yi shine, shi mene burin maje hajji sallah? Hadiza Gabon ta buɗe sha wannan Tasha tata ta YouTube, channel a YouTube ko kuma tana tattaunawa, ko mutane da yawa sun san da ana yi, suna kuma bibiya.
YouTube.
Dama menene burin wanda yake da tasha a YouTube? Shine a bibiya, shine mutane su kalla, kuma mutane suna kalla. Kai ƙaruwar lahi ma, mu da muke aikin jarida a yanzu haka, aikin jarida na intanet, duk burinmu shine mai ƙoƙari mu ma mu kamo inda mu kai inda Hadiza Gabon ɗin nan ta kai. Don haka sai ni abin da nake ɗauka, ta zo da wani sabon salo. Sabon salo ta zo da shi na yin aikin nan, wanda za mu duba mu gani waɗanda ya burge mu a ciki, mu ga cewa me za mu ƙare da shi daga cikin irin salon da take amfani da shi. Amma salon yin tambayoyi a aikin jarida suna kowa na da irin nasa.
Na'am, shin ya matsayin su irin waɗannan tambayoyin da mutane suke ganin kamar wata tsiye mutane take, kamar tsiyar wai ta yi yawa?
To, wane ne yake sa doka ta yadda ake yin aikin jarida?
Wai ba akwai ƙa'idoji ba na aikin?
Amsar ita ce kamfanin. Ai ƙa'idar aikin jarida a ko'ina a duniya ta danganta da kamfanin aikin jarida. Amma da akwai aikin jarida mai lasisi. Menene mai lasisi wanda ake hana mutane, ba kowa ne zai ba sai da sharaɗi? Shine aikin yaɗa labarai a cikin kafafen yaɗa labarai na talabijin da rediyo. A wannan wajen sai kana da lasisi, ba kowa ba ne zai iya zuwa yau ya buɗe rediyo a Najeriya kawai shikenan. Ba a Najeriya ba, a mafi yawan ƙasashen da su muke koyi da su a harkar aikin jarida, ba za ka iya zuwa kawai ka buɗe rediyo ko ka buɗe talabijin ba sai kana da lasisi. To a cikin wannan lasisin ana ba da ƙa'idoji a ce to sai ka bi sharaɗi kaza, sai ka bi sharaɗi kaza, sai ka bi sharaɗi kaza. Don haka a cikin wasu ƙasashe daga cikin waɗanda suke muke koyi da su, kamar za a ga cewa akwai aikin abin da yake doka ta hana a yi kaza ko kuma ƙa'ida ta ce a yi kaza. Mu ma a nan Najeriya muna da tamu wannan ƙa'idar, wanda mu ba doka ba ce ba, ba ma su kansu masu lasisin abin da suka kawo da shi a kundinsu na NBC kenan, ita ce take ba da lasisi ɗin. To da ko ɗansu abubuwa da ta ce ya zama wajibi duk wanda ya karɓi lasisi a hannunta sai ya kare. To idan wannan kake tambaya, eh, shakka babu Hadiza Gabon ta saba da yawa daga cikin ƙa'idojin da wannan hukuma ta ce. Amma wannan hukuma tana da iko ne akan waɗanda ta ba lasisi. Wanda ba su da lasisin wannan hukuma ba abin da ya haɗa su da wannan ƙa'ida. In baka misali, yanzu a Amurka akwai hukuma kamar NBC ta Najeriya, ita ake kira FCC, Federal Communications Commission. FCC ɗin ita take ba da lasisi akan yadda za a yi gidajen rediyo da gidajen talabijin a Amurka. A cikin abubuwan da take yi a cikin sauye-sauyen da ake na kundin FCC tun shekarar 1987, aka ce an soke abin da ake kira Doctrine of Fairness. Wani tsari ne na aikin jarida wanda shi yana daga cikin abin da mu har yanzu muna amfani da shi a Najeriya. Ba maki mun ga mana daidai kuma mun riƙe kamu muna aiki da shi. Fairness ɗin nan shine kai wa kowa adalci, ba za ka ɗauki layi ba, ba za ka yi ɓangaranci ba. Amma a Amurka sai suka soke, suka ce za ka iya ɓangaranci. Tun daga wannan lokacin ku daga 1988 kawo yanzu, akwai abin da a rediyo ake kira shock jock. Wato suna kiran masu gabatar da shiri a rediyo jock, D daga abin nan radio jockey, saboda suna da DJ, disco jockey, so da rediyo ta zo sai suke kiransu abin nan. Shine abin da a yanzu mu a nan yawanci ake kira OAP ko Announcer haka.
DCA.
To wannan jokes ɗin na America ko wanda ake kira shock joke, wato waɗanda suke faɗa abubuwan da kawai suna faɗa ne don su ɓata waɗansu mutane rai ko su baka mamaki, su tayar maka da hankali, wanda suke fito da ƙaunarsu ga wani abu a fili ko kuma ƙiyayyarsu ga wani abu a fili. Su ɗauki ɓangare, su ta lalata, su ta shakiyanci, su ta abin nan. In kana da sha'awa ka saurare su, in baka sha'awa akwai na ɓangaren ka shi ma ka je ka saurare shi. A talabijin haka ake a America. Duk wanda yake kallon tashoshin America zai gani lokacin da Donald Trump yake shugaban ƙasa akwai tashar CNN. Trump bai taɓa yin abin kirki ba. Trump bai taɓa yin daidai ba. Tsawon shekaru 4n da ya yi, kawai Trump mutumin banza ne, tsinanne ne, ɗan iska ne, lalatacce ne. Amma idan ka tafi Fox, kullum ba mutumin kirki, ba wanda yake kan a daidai, ba wanda yake yin abu daidai kamar Trump. Wannan ya saba ka'idar mu ta Najeriya, amma su bai saba ba. Amma mu a nan ɗin da ya saba ka'ida, da za ka saurari Rediyo Kano ko ARTV, a yanzu ba wanda duk wanda iya ta aura
Shi ne baba.
Shi ne sunansa baba. Haka ka'idar su take, amma ba doka ba ce ba, sun saba doka, sun saba dokar amanar NBC na lasin ɗin da aka ba su. Amma dai an taɓa dakatar da wani a Rediyo Kano a baya akan ya saka waƙar tsohon gwamna da ba shi ne yake kai ba. Amma daga ranar da aka ce an canza gwamnati shikenan, yanzu in ka je Rediyo Kano ba ma kewa abin da za ka ji a waƙoƙi sai Abba Gida Gida. Amma bai isa ba, ba wanda ya isa a Rediyo Kano lokacin da Ganduje yake kan mulki ya saka. Bayan ba da kuɗin Abba aka yi da Rediyo Kano ba, ba da kuɗin Ganduje aka yi ba, da kuɗin al'ummar Kano ne. Ya kamata a ce duk an ba kowa dama. A gababen yaɗa labarai na masu zaman kansu.
Masu zaman kansu.
Su ma masu zaman kansu akwai waɗanda da kuɗi ma za ka je musu su ce ba za ka yi ba, saboda suna da wani aƙida, suna da wani ɓangare da suke goya a baya, wanda ko kuɗi ka ba su. Sannan ɗauki maganar addini misali. Yanzu a duk gidajen rediyon da suke Kano ana yin musulunci ne. In ka ɗauke kamar gidan rediyon tarayya, babu wani wanda yake wa'azin addinin Kirista. Duk da kuma da akwai Kiristocin suna nan birjik da 'yan Kano da mazauna Kano, amma ba ga ana yi ba. Sannan a cikin addinin musuluncin da akwai waɗansu aƙidu a cikin musulunci waɗanda masu gidan rediyon ko al'ummar Kano ne gaba ɗaya suke ganin waɗannan su ne karɓaɓɓu a wajensu. Amma akwai waɗanda suke minority. Ban taɓa jin wani gidan rediyo a Kano da yake yaɗa ba da dama ko da kuɗin ka zo ka ce yau ka zo za ka yi Ahmadiyya misali, za ka yi bayanin Ahmad Gulam Qadiyaniya wane ne, ba a yi. ‘Yan Shi'a ma ba a ba su, in ban da ta gwamnatin tarayya, duk inda suka je ba a ba su, ko da da kuɗinsu suka zo. Abin da nake so mu ga in yi duk bayanin nan da nake a nan shine akwai abubuwan da suke akwai su a rubuce. An zo ana nan ana saba musu, amma wannan bai hana a kirawo waɗannan kafa mutanen da suke wannan aikin da 'yan jarida. 'Yan jarida ne. Ba mamaki sun saba wata ƙa'ida da ƙa'idoji, amma ƙa'idar aikin jarida? Ƙa'idar hukumar da take ba da lasisi. Amma jarida na rubuce, misali print journalism, shi ba shi da wata doka a kansa. Kawai ka samu dama za ka iya buɗe gidan jarida. To amma abin da yake faruwa shine lokaci-lokaci ana ta ƙoƙarin a ce za a yi doka. Don haka sai waɗanda suka mallaki jaridu da editocin jaridu da wakilai na jaridu duk suka haɗu suka yi wani taro a tsakaninsu a Ilorin, babban birnin jihar Kwara. Ina ga har yanzu da wannan sakamakon bayan taron har yanzu da shi ake tafiya, shine a hukumance, ko in ce in aka zo a zahirance za a ce shine ka'idar aikin jarida na Najeriya. Amma shi ma wannan kuma har yau in kana neman labari, yanzu misali shugaban ƙasa Bola Tinubu yana da jarida The Nation. Kana neman labari, duk labarin da zaka samu a The Nation ba za ka taɓa jin sukar Bola Tinubu ba, sai yabo. Amma akwai jarida ta This Day, ita ma saboda mai kamfanin This Day yana da ajanda da yake yana yaƙar Bola Tinubu. Haka shi ma nan kana son ka ji laifin Bola Tinubu, kana son ka ji mummunan abu game da Bola Tinubu, Ka je ka karanta This Day. A Najeriya kenan. A wajen waɗanda muke koyi da su yanzu, a jirgin ƙasa kana tafiya a Ingila, jaridar da ka riƙe za a gane cewa kai wannan magoyin bayan aƙida kaza ne ko jam'iyya kaza. So da jaridar kaza kawai ita tana goyon bayan wannan ɓangare, wannan jarida tana goyon bayan wannan ɓangaren. Sannan a jaridun nan mataki-mataki ne. Abin da nake nufi mataki-mataki, akwai jaridun da ake kiransu kamar broadsheet, waɗanda ake ganin su sun fi baiwa labarai muhimmanci. Waɗannan irin jaridun za a ga cewa labaran abin da suka ɗauka da muhimmanci irin abin siyasa, tattalin arziki, wane ne, su labari mai tsawo da cikakken bayani da fashin baƙi, bayanai dalla-dalla da wane ne, duk waɗannan wai suna ɗauka cewa su suna yi ga waɗanda suke shugabanni masu yin hukunci da kuma mutane masu zurfin ilimi. Amma da akwai kuma waɗanda suke tabloids, waɗanda suke suna tafiya ne zuwa ga al'umma, suna tafiya da populist, sun fi cikawa da hoto. Akwai waɗanda ko a tabloids ɗin yawanci ana raba su gida biyu, akwai wanda suke kira red top, masu jan kai, akwai mid market. Masu jan kan nan irin su The Sun, irin su Mirror, duk za ka tarar cewa saman su ja ne. To su waɗannan yawancinsu in ka buɗe shafi na uku za ga wata mace ce tsirara. Sannan kuma gulma suke kawowa, tsegumi suke kawowa. In ba za mu manta ba, a shekarun baya akwai mujallar abin nan News of the World, ita ce wacce tafi kowace yawan masu adadin masu karanta ta a UK. Ta samu matsala saboda tana bibiyar abin nan, tana bibiyar sirrin mutane, tana neman sirrin mutane, abin da suke ɓoyewa shi take ƙoƙari ta bankaɗo. Ita jarida ce ta bankaɗa. Don haka kuma wajen bankaɗan nan tana zuwa ta yi abin nan, saboda yawanci suna amfani da waya ta landline, suna zuwa su satar jin abin mutane, suna karya dokoki ma da suke ba na aikin jarida ba, dokokin zamantakewar al'umma. Shi yasa daga baya da aka kama su ma sai dai ta kai ga an rufe jaridar, amma kafin a rufe ta shekara da shekaru suna yi. Hatta ita wannan tsohuwar matar sarki na yanzu, Sarki Charles, Princess Diana, 'yan jarida ne suka kashe ta, su suka bi ta da gudu suka jawo ta hatsari, masu ɗaukar hoto. To ko a level na masu ɗaukar hoton jarida akwai waɗanda suke ana kiransu paparazzi, waɗanda komai za su iya yi. Za ka koma a cikin gidanka, ba wani waje ka tafi ba, a cikin gidanka ka shiga wanka, su je su saka kyamara mai tsawo su bi su ɗauko hoto saboda su kuma su je su buga su wallafa a ce ga wani tsirara a cikin gidansa. Ba wai ka fita waje ba ne ka tallata tsirecinka ko wane ne. Mutane kuma su sa kuɗin su saya. Duk wannan bana cewa wai ko abu ne mai kyau ko abun koyi ne ko a abin da nake nufi shine aikin jaridar nan suna ya tara, faɗi gare shi, kowa yadda yake yin nasa aikin jaridar. Don haka dan wani ya zo yana yi a wani tsari, tsarinsa ne. Dan wani ya zo yana yi a wani tsari, tsarinsa ne. Kawai abin shine yana kai masa shikenan. Idan ya shiga haƙƙin wani, wanda aka shiga haƙƙinsa ya je ya nemi haƙƙinsa wajen hukuma.
Hukuma. Yanzu misali, ya matsayin shi wannan shiri na ita Gabon, tunda takan gayyato mutane ne su zo a zauna kuma ta musu tambayoyi da wataƙila wasu ke ganin kamar wai ko ba su kansu ba su shirya tambayoyin ba ne. Kana ganin za a kira ta da 'yar jarida ne ko koya?
So ni dai na kira ta da 'yar jarida. Saboda abin da take yi shine daman tana sa muna samun labari. Menene labari ne? Yana da ba, duk wanda ya je makaranta, duk wanda ya je aikin jarida a karance shi, wanda ita aikin jarida yana da cikin abin da ba sai ka karanta ba. Mutane da yawa da suka kware akan aikin jarida, mutane da suka fice a aikin jarida ko a Najeriya ko a ƙasashen ƙetare, waɗanda suka fice a aikin jarida da yawa ba shi suka karanta ba. Amma mu da muka je aji muka zauna aka koya mana aikin jarida, har mu ma lokaci ya zo muka zaunar da waɗansu muka koya musu. Daga cikin abin da ake cewa shine menene labari, yana da tarifi da yawa, amma ɗaya daga cikinsu shine duk abin da wani yake ɓoyewa shine labari, abin da ya bayyana talla ne. In dai mutum za a zo a ce wai an tara 'yan jarida za a gaya musu matsayin kaza, a'a wata sanarwar manema labarai, a wani definition ɗin ana ɗaukar wannan kawai daman a to zai gaya muku gaskiya ne, abin da yake so a sani ne. Amma abin da mutum yake ɓoyewa to shine labari. Don haka idan ka je ka samu abin da mutum yake ɓoyewa ka fito da shi, shine ka fito da labari.
Da haka ita tana yin abu, tana fito da abu. Abin da yake ban mamaki shine su waɗanda suke zuwa. Na farko, in suka je, wajibi ne sai sun ansa tambayar ta, ba fa 'yan sanda ba ce ba ita. Kuma sannan sun gani kafin su je, ta ba yau ta fara ba, ta jima tana yi. Don haka a cikin wannan lokutan da take yi, duk wanda ta ce za ta yi wannan shirin da shi, ba mamaki ko ya taɓa ganin shirin, ko kuma kafin ya je zai zauna ya kalla. Sannan na uku, wannan shirin da ake fa ba fa kai tsaye ake yaɗa shi ba, ɗaukarsa ake yi. Saboda haka ni yanzu idan ka ƙyale ni, duk waɗannan mutanen da suke zuwa ana yi musu waɗannan tambayoyin, ni a tawa fahimtar gaskiya suna sane. 'Yan fim ne, drama suke mana, neman suna suke, waɗansu mun manta da su, suna son yanzu a dawo a yi zancen su, a yama ɗiɗi da su. Waɗansu ba mu ma san da zaman su ba, ta dalilin wannan muke sanin su. Saboda haka za su so a yi labari ga abin nan, za a ga cewa yawancin maganganun sun saba yi da ita. In ka kalli shirin za a ga cewa labar tambayar da take daman ta san ansar. Saboda haka su ma kuma a shirye-shiryenta da dama wani salo da ta zo da shi shine idan ta yi sai a dawo kuma ita ma ana caccakarta. Sai mu ko masu kallo sai mu zauna mu ce yawwa, ƙara da ya kamo ta, ko wance ta kama ta, Allah ya ƙara, gobe ma sai mu ce ai an ji maganin ta. Amma menene, ni wallahi ban yadda ba. Ni a iyaka fahimta ta, an yi maganin masu kallo ne.
Kenan ita ta yi maganin masu kallo. Kenan ita ta yi maganin masu kallo.
An jawo mu ne, gobe ma za mu dawo mu ga ya za a ƙare. So ni abin da nake kallo shine wallahi ta zo da wani salo, wani salo da yake tasiri, wani salo da yake ci. Saboda abin da ya faru shine matan nan da ta fara wannan shiri a duk Hausa, duk wanda yake yin wani abu na YouTube a Hausa a yanzu dai ban ce ma gobe ba, babu kamar sashen Hausa na BBC, su ne kan gaba da kowa. Ba maki waɗansu suna ƙoƙarin sa abubuwa da yawa, amma dai adadi na lamba na mutanen da suke kallon tashar BBC Hausa ta YouTube duk ya wuce na duk wanda suke ɓangaren na 'yan jarida. A BBC Hausa suna yin shiri da suke na 'yan Kannywood daga bakin mai ita. Idan ka je ka duba hirar da Hadiza Gabon ta yi a wannan makon da wanda BBC Hausa ta yi a wannan makon, abin zai baka mamaki. Za ka ga na Hadiza Gabon ya ninka na BBC Hausa ninkin ba ninkin. Akwai abin da yanzu idan ka ɗauka gaba ɗaya daga sanda BBC suka fara zuwa yau da kuma gaba ɗaya daga sanda Hadiza Gabon ta fara zuwa yau, za ka iya samun na BBC Hausa ya wuce wani shiri na BBC Hausa da ya wuce na Hadiza Gabon yawan mutane.
Adadi.
Amma in ka duba sai ga an shekara da yinsa. Amma na Hadiza Gabon wanda ya fi yawan mutane sai ga watanni aka yi. Wato kenan shi ma da ya shekara ba mamaki ya doki. Amma duk wanda ba su shekara ba, duk na BBC da suke sati ɗaya da yinsu, na Hadiza Gabon sati ɗaya da na BBC da yake sati 2 da yi, na Hadiza Gabon sati 2 da yi. Wannan ina gaya maka cewa ita BBC nan fa a YouTube a ɓangarorin nan da namu na gida da na waje, su VOA, su DW, duk BBC ita ce shal a kai. Amma Hadiza Gabon ta zo da wani abu, wani salo wanda nata ya fi duk namu karɓuwa. Ashe kenan sai mu sauke girman kai, sai mu gane cewa Allah ya ba Hadiza Gabon wata baiwa da wata basira da fikira a aikin nan wanda mu duk ba mu da shi. Haka sai mu duba a ciki. To amma mu ba mamaki muna da wani tarnaƙi da Hadiza Gabon ba ta da shi. Na ce ba mu kafafen yaɗa labaran da muke wa aiki suna da waɗansu ƙa'idoji da dokoki da suka ɗora a kansu waɗanda dole cikin wannan za a yi, amma a ciki, amma duk da haka cikin ido ake tsawuriya, sai mu ga daga cikin salon da Hadiza Gabon ta zo da shi wanne ne za mu iya kwaikwaya mu juyar da shi, mu ɗauraya, mu mayar da shi bisa irin namu salon, sai mu ma mu samu ci gaba. Mu zo muna hura hanci mutane ba su gane cewa Hadiza Gabon ce ta yi abin nan ba. So ni ina ga abin da yake ta ba da satar ansa sosai.
Ta ba da satar ansa.
To abin da yake faruwa shine gaskiyar magana mu 'yan Najeriya mun raina namu, muna yaba da wasu. Sannan idan na koma akan ɓangaren aikin jarida a nazarce ko a karance, abin da yake faruwa shine su yawanci Daman harkar boko ƙalawa na ƙalawa ne ce ba. To muna citation a cikin takardunmu, a cikin littattafanmu, a cikin bincikenmu, za mu ce wane ya ce, wane ya ce. Su wannan manya-manyan daka-dakan malaman na Turai, su abin da suke yi, suna zuwa wajen 'yan jarida ne su gaya 'yan jarida suke gudanar da ayyukansu. Su zauna su yi nazari a kai su ce kaza, ba imposition suke ba, ba su suke cewa 'yan jarida ku yi kaza ko ya kamata ku yi kaza ba, sai dai a'a, bayan da muka je muka duba kaza da kaza da su wane suke yi, sai muka ga cewa ga abin da yake jawo nasara, ga tasirin da yake sakamakon haka, sai a fitar da matsa, sai su fitar da shawara da za su ce ya kamata ga abin da za a koya daga cikin abin da wane yake. Amma ba kawai mutum ne zai zauna a shiga ɗaki ya ga kawai ab initio tun daga fari cewa ni ina ganin ya kamata a yi kaza ba, dan haka kaza za a yi. So za a zo a ce, misali za a zo a ce yanzu a labarai akwai waɗansu abubuwa da ake kira kamar elements of newsworthiness. Me ke sa abu ya zama labari? Me ke ba abu daraja a labarance? A ce a idan ina da labarai guda 12, kuma yau a cikin shiri na labarai guda shida zan sa, don me zan ɗauko? In na tashi tantancewa me zan duba in wari shidan da zan zuba in zubar da shidan? Duk waɗanda muka yi da wanda muka yi a makaranta da waɗanda a wajen aiki muka koya, da an gaggaya mana waɗannan abubuwan irin su prominence ɗin nan, su proximity, kusanci, fice na mutumin, ko kuma a abin zai kawo ruɗani ko wane ne, duk irin waɗannan. Amma abin da muke mantawa ko kuma waɗansu watakila wasu daga cikin ba su tsaya sun lura ba, shine waɗanda suka rubuta littafin nan fa da muke yaɗa, asalin maganar fa ba cewa suka ku yi kaza ba. Waɗansu ne suka zauna suka je gidan jarida, suka kalli yadda editoci suke zaɓen labarai, sai suka ce mun fahimci cewa suna zaɓa ne saboda kaza da saboda kaza da saboda kaza. Amma ba suna cewa a'a ya zama wajibi dole ɗan jarida sai ya yi kaza ko ya kaza. Cewa suke ga abin da 'yan jarida suke. To mu a namu tsarin yana daga cikin abin da yake damun mu, sai mun canja wannan tunanin. Ina magana daga ɓangaren na waɗanda suke yin abin a nazarce kenan, ba 'yan jarida na aikace ba, that is kamar malaman jami'a da sauransu waɗanda suke bincike aikin jarida. Sai ga abin da suke ƙoƙarin yi shine ƙoƙari suke yi su tankwari 'yan jarida zuwa ga wata manufa tasu wanda Allah ne ya san daga inda suka samu kayansu, amma ba wai kalla suke su ga me 'yan jarida suka yi nasara ya samu tasiri ba. Don haka raguwar 'yan jarida ku zo ku gani, ni na duba abin da suwane da suwane suka yi ya samu nasara, don haka kuma ina ga in kun yi abu kaza za ku samu nasara. So ya kamata mu canja wannan tunani. Hadiza Gabon ta ba da satar ansa. Duk wanda yake da matsala da abin da Hadiza Gabon take, shikenan kana da matsala, falillahi alhamdu, ra'ayi ne, dama ba wanda za a yi wai ya zama cewa ya maka daidai. Akwai wanda shekara da shekaru ya daina jin gidan rediyo kaza, ko gidan ya daina kallon talabijin kaza, ko bai karanta jarida kaza, saboda yana ɗaukar su suna da matsala kaza. Wannan bai hana waɗansu su saurare su, wannan bai hana wasu su kalle su, wannan bai hana wasu su yi abin nan ba. Amma dai
Wace shawara za ka ba? To baka dire ba.
To ina jin ka, wace shawara zan ba?
Eh, su masu tasowa aikin jarida, musamman waɗanda da wuri sukan ɗau ɗumi in an samu irin wannan wani abin da watakila ba a kai ga fahimtar ya haƙiƙanin abu yake ba.
A ni kawai shawara ta yanzu ka ce masu taso akan aikin jarida shine sai su duba me suke son su cimma aikin jarida. Su gane cewa lokaci na harara a cikin duhu ya wuce. Me harara a cikin duhu shine a rediyo ko talabijin ko jarida ta rubuce, za ka yi rubuta, za ka yi shirya a rediyo, za ka ce mutane suna ji. Suna ji ba sa ji Allahu alamu, ba maki sai waɗansu abokanka ko wasu ƙungiyar masu kiran waya da su daman kawai dai za a buɗe layi za su kira su suke. Shi ko wannan aiki na intanet, aikin jarida na intanet inda a nan mutane suke, nan matasa suke a yanzu, aiki ne da yake asiri a tone, a fallashe. Bi ma'ana idan ka saka labari in mutum ɗaya ne ya karanta za ka san mutum ɗaya ne ya karanta. In mutum 1000 ne, in mutum miliyan ne suka karanta za ka san mutum miliyan ne suka karanta. Don haka akwai lokacin da akwai aikin jaridar da abin da kake nema shine ka samu mutane da yawa, kwantitin kake nema. Shikenan. To sai ka duba ya ake a samu mutane da yawa su kalla. Amma fa mu sani a daidai wannan lokacin kuma akwai aikin jaridar da bai damu da wai sai mutane mafi yawan mutane sun ji ba, a quality yake nema.
Shi ko mutane kaɗan ne suka ji da akwai waɗansu irin rukunin mutane da su ya damu da su dan su yake yi, shikenan. Za ka iya buɗe tashar ka ce ni tasha ta daman gaba ɗaya na yi ta ne don mutane kawai waɗanda suke da ra'ayi iri kaza. Don haka idan abin da na yi kai bai burge ka ba, babu ruwana da kai daman. Ni ba cewa na yi sai kowa da kowa ba. Amma bikin magaji baya hana na magajiya. In dai magana ce ta shawara shine a ƙara da a rinƙa faɗaɗa tunani, a rinƙa duba sababbin abubuwa, ana ba su dama. Idan kai abu bai maka ba shikenan, za ka iya sukarsa akan cewa gaskiya ni bai burge ni ba. Za ka iya sukarsa akan cewa ni idan ni ne ba zan shiga wannan ba. Za ka iya sukarsa, amma abu ba abin dariya shine wanda duk sati sai ya kalli shirin Hadiza Gabon ya zo yana caccaka yana suka. Duk sati zai abin nan. Waɗanda ba su kalla ba a wajen ka za mu ji cewa na sa wannan satin fa da akwai abu kaza da aka yi. Saboda haka ashe kenan kai kake ƙara kai kama kana daga cikin ma agents ɗinsa, kana cikin ma'aikatan da suke tallata mata wannan shirin. Zuwa muke wurinka a Facebook mu duba mu ga cewa ka ce kaza, ka ce kaza game da shi, sai mu ce eh bari mu ma mu je mu kalla.
Muna godiya da wannan sharhi da fashin baƙi da kai mana kan wannan matsala. Wataƙila sai in wani batun ya sake tasowa.
To madalla.